Kin ga dai nan da nan maganan biki kuma daɗa gabatowa yake.
Yauwa, dama ina son in tambaye ka.
Ina jin ki.
Me ka shirya mana a shagalin bikin nan? Wanne mawaƙi za ka ɗauko mana ne mai tashi wanda zai taya mu murnar bikin nan?
Amma ni mamaki, ban tunanin wannan maganar zai fito daga bakin ki.
To.
Na zaci zaki ce min wasu malamai za ka ɗauko mana wanda za su zo su yi lakca ranar bikin nan namu, wanda za su tunasar da mu a yanayin zamantakewar aure, inda kuma ake zaman aure ba dan sha'awa ba, dan ibada, zama kuma ta raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Amma sai gashi kin bige da maganan cewa wani mawaƙi zan ɗauko miki ma mai tashi a cikin ma mawaƙan, sai na ɗauko miki ma mai tashi, sa'annan kuma a zo a bige da shargalle da kaɗe-kaɗe da rairayi, maimakon a sa malamai su zo su tunasar da mu a zamantakewar aure, a tunasar da mu da abin da Allah ya ce da manzansa akan maganar aure, yadda za a yi mutu kwakwai rai kwakwai, sai kike son a buge kuma da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Ai wannan ba tunanin ki ba ne, bai kamata ki gaya min wannan ma magana.
Gaskiya ne, na ji daɗin waɗannan maganganun naka. Dama na yi haka ne ma don in ji ya kake. Shin kai ma kana cikin harkar 'yan nanayen kiɗan biki ne ko kuwa? To amma dama na yi tunanin haka daga gare ka. Don haka dama tuntuni na san tafiyar mu za ta zo ɗaya, kuma na gode da ƙara jin waɗannan bayanan daga bakin ka, yanzu na tabbatar na yi miji.
Hakin sa na fara saboda dalili abin da yasa ina da zafi sannan kuma ina da sanyi. Ai in ma kin yi haka ne don ki bugi ruwan ciki na ki ji me zan ce, to gashi na furta miki kin ji. Ba hakan za a yi ba, abin da na gaya miki yanzu shi za a yi. Malamai za a kira su yi lecture su tunasar da mu abin da Allah ya ce da manzansa. A yi aure kuma dan ibada ba dan sha'awa bayan wata 2 ko wata 3 a ce an raba ba. Ni so nake mu yi zamantakewa ta aure, ko ni na birne ki ko kike birne ni, wato ma'ana mutu kwakwai rai kwakwai kenan, sai dai mutuwa ya raba.
Na ji daɗi ƙwarai da waɗannan bayanan naka, Allah ya mana jagora.
Amin da Nabi Rahmat. Yanzu ma sauri nake yi, zan je in karɓo kati, ba zan samu daman kawo miki da kaina ba.
To shikenan.
Zan aiko yaron nan Ayatul Lahi sai ya kawo miki. Saboda yana da sauri, ko kuɗin a daidaita sai in bashi.
To shikenan.
Sai ya zo ya kawo miki.
To ba damuwa.
Hakan dai za a yi.
To
Da dai tabbata kan wata ƙawa ta ziga kike sauka daga wannan yarjejeniyar da muka yi da ke. Malamai za a kira su zo su faɗakar, su tunasar da mu yadda ake zamantakewa na aure, wasu su ma su ƙaru.
Da Allah ba aljanin gidan ku yama ba ne kai?
Walai shine, amma ba aljani ba ne ni, bil adama ne ni irin ka.
Ha. To wai daman kai mutum ne ka zo a matsayin aljani?
Wa ya gaya ma ana ganin aljani ido da ido?
Saboda haka abin da nake so da ku shine, kun fahimce ni, za mu zo mu harka da ku, ko ba gaskiya ba? Kuma yau rayuwa kana duba ka ga da waye kamata ku yi mu'amala. Kuma yau har abada ba a cewa mutum gaskiyarsa ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare. Kuma na yaba da ku a garin nan, na yaba da ku a mu'amala. Ban taɓa ji an ce kun yi rigima da wani ba, ban taɓa ji an ce kun cuci wani ba. Ko kun taɓa gani an yi rigima da ni? Ko ka taɓa gani yau an wayi gari an ce na yi abun kunya?
Ko kwatance.
To Allah ka raba mu da abun kunya, Allah ya raba mu da talauci. To aunawa ne na ga ya kamata mu mu'amalar business nan. Me kuka gani?
Labule, tulu, ƙwarya.
Kai saurara, idan ana cin ɓaure ba a tona cikinsa. Za mu zo mu harkar sana'a. Saboda haka duk cikinku ba wanda za takura, ba wanda zan wa dole. Yauwa, kina da matsala?
Ni babban matsala na.
Yauwa.
Gaskiya ci da sha.
Ka je wani zance kuma. Ai ni bari in gaya muku, ku ne ba ku san me take na ba. Sunana take na da an ganni, eh, kowa ya bi ka zai ci zai sha, riga kuma sai dai ya ganta a jikina. Take na kenan. A ƙwarai kuwa, ai baki da matsala. Kai fa?
Ana yi da kai ya fi ba a yi da kai. Zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi. Ko ba haka ba ne? Ni dai babban matsala ta, ina da rariyar hannu. Duk abin da na samu guduwa yake, baya zama.
Ni kuma ina da danƙon hannu. In kana da rariya.
Dan dan ba ne kai?
Duk abin da ya shigo hannuna a danƙe yake.
Zai zanna yanzu akan hannuna?
Kwarai kuwa, zan canja muku kamanni. Duk wanda ya zo, duk abin da na ce ku ce eh haka ne. Kun gane?
To ina ƴan uwarka?
Ai wannan ƴar uwar tawa ta faɗa rijiya, ta haukace, ta karye a cinyarta. Kai, abin da labarin ba daɗin ji.
A'a.
Ni ma da ya ganni a haka na tuba ne, na koma ga Allah.
Na ci gaba da istighfari. Ai ƙarshe na ma yi mun kyau haka.
Ka gani ne ma yanda na Allah ya maida ni. Na gama asirce asirce na da kulumboto na da tsafe tsafe na, yanzu ka gani ba ni da komai, harkar kasuwan ma ba abin da nake da shi. Duk abubuwa sun bi sun taɓarɓare min, duk na da baibai. Yanzu ma kaga can na biya ko Allah duk kwararo nake bi ko Allah zai sa in tsinci kuɗi dan dai in dan sa wani abu a ciki na. Amma dan Allah tun daga ka yunwa nake ji, dan Allah ka taimaka min da ko dan wani abu in je in samu garau garau.
Kwantar da hankalinka. Idan dan wannan ɓangaren ne, an wuce wani ɓangaren. Insha Allah ba dai matsala abinci ba.
To na gode Allah.
Ga wannan bayawa.
Allah
ka je ka nemi wani dabaran kai.
Allah ya saka ma da alheri. Na gode, na ji daɗi wallahi. Wallahi na ji daɗi.
Alhamdulillah. Allah ya daɗa ganar da mu.
Amma Na gode fa.
Allah ya sa mu gane. Ba komai, Allah ya ƙara annabi daraja. Gaskiya mutum a rayuwarsa ta duniya ya rasa masu bashi shawara, ya rasa masu gaya ma gaskiya, to rayuwarsa ma kaɗai abin tausayi ne, ya tsaya tausaya kansa. Idan mutum bai ji wa'azin malamai ba, bai ji nasiha ba, bai ji shawara ba, to duniya za ta sarrafa mutum fiye da tunani. Allah ya sa mu dace.